Ustaz Salihu Zaria ya yi wa Tinubu wankin babban bargo a kan kamun Sultan. Fitaccen malamin addini Ustaz Salihu Zaria ya cire tsoro, ya wanke idonsa ta tas, ya aika wa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu saƙo kakkausa, inda malam yau shugaban ƙasar abinda Bahaushe ke kira wankin babban bargo akan kamun Sultan, wanda har ma an kulle shi a kurkuku. Hakika abinda malam ya faɗa zuwa ga shugaban ƙasar Najeriya Bola Tinubu magana ce wadda idan mutum bai cire tsoro ba, ba yanda za a iya yi. Amma dai duk da haka malam ya faɗa, kuma ya ce duk matakin da shugaban ƙasar zai ɗauka ya ɗauka.
Yau da ɗan ta'adda zai fito a social media yana kafa gwamnatin ƙasa doka, in ba an bai da mu masu ba, a ce ba san inda yake ba. Amma wani yaro da kawai fito ya ce wai shugaban ƙasa ya rasu, yanzu yana hannu.
Ba ma shi ya ce ba.
Kuma ba shi ya bari ba, shi ma labari ya ji ya karas.
Sultan.
Sultan. To an ce ya rasu sai mai ya rasu.
In bai rasu ba ma zai rasu.
An faɗa. An ce shugaban ƙasa ya rasu. An faɗi. Kuma billahi lazi zai rasu. Na rantse da wallahi tallahi sai ka mutu. Kai wallahi sai ka mutu ma kawai sai ka mutu. An faɗa din.
Ya isa. Duniyar tashi ce.
An faɗa ka mutu. Ɗan rainin wayo kawai. Uban da ya fasa kama na Allah ya tsine masa albarka. Ga 'yan ta'adda ne ta kashe bayan Allah, kun ga gara kamo su.
Yan cikin gida.
Kuma yan cikin gida. Ɗan rainin wayo. Kai da kallon sa ba ka san barka, wallahi tallahi sai ka mutu. Na faɗi. An faɗa.
Allah ma ya faɗa.
Masu kamun ma sai sun mutu. Domin Allah ya faɗi cewa sai ka mutu. Iskanci kawai. Billahi lazi sai ka mutu.
To Ustaz Salihu Zaria dai ba wannan ne karo na farko da yake aika wa shugabanni kakkausan saƙo ba, ya sha aika musu a lokuta daban-daban. Tun kafin wannan lokacin, Malam ya taɓa yin magana a baya ita ma mai zafin gaske akan Bola Ahmed Tinubu, inda wannan magana ma Tinubun ba zai ji daɗinta ba. Ga dai abin da Malam ya ce.
Asiwaju Bola Ahmed Tinubu overall, wallahi tallahi rana nan zuwa kai ba shugaban kasa bane wallahi, kuma dole ne imma nan kurkusa wanda haka muke fata, haka muke fata. Me ziga ku Dauda Abdullahi Kahutu ra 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 ra, wallahi tallahi wata rana ba raran bane, wallahi rara, ka ji tsoron Allah. Waɗannan mutanen da kake mawaka a cikin sakan 70, kaga mutum yadda ka san ana masa wahayi, ka dinga tunowa akwai tsufa, akwai ciwo, akwai mutuwa. Wallahi in kunta taqdiru fal ayyamu taratu. Wai ka dubi duk wa'azin da muke yi, wai mu ba yan uwan shugaban kasa bane, dan uwansa ra ra ra. Ai ba ni kadai na ji ba ko? Ba hasada nake maka ba, ku je ku yi ta yan uwan takanku. Amma kai Alhaji Dauda, ina maka nasiha, waɗanda kake suka kake zagi, gobe Allah zai ba su mulki. Allah gobe Allah zai ba su. Wa'azin da muka gama yi bai shiga, naka ne ya fi shiga. To gashi shugaban ƙasa ma ya ce kai ɗan uwan shi ne. Ya faɗi turancin? My brother ko? Ra ra ra. To ɗan uwan shugaban ƙasa rara. Ka gaya mishi halin da al'umma suke ciki. Zauna Alhaji Uba, zauna. Zauna. A ɗan uwan shugaban, ba shugaban ƙasa bane ya faɗi. A tarihin duniya wanda shugaban ƙasa ne ya taɓa ma mawaƙi haka? In ba Tinubu ba. To ɗan uwansa kai wa Allah, tunda kai ɗan uwan shi ne. Ka gaya wa ɗan uwanka Tinubu, Dan uwan shugaban kasa Rara, ka gaya mishi halin da yan uwanka suke ciki, dan in ya sauka dai cikin mu zaka zauna. Billahi allazi ba zaman Lagos ba zai yiwu ba, Alhaji Dauda. Zaman Gilori ba zai yiwu ba. Dole dai mu din dai. Kuma wallahi yana sauka ba zai anshe ka ba. Wallahi ba zai anshe ka ba. Ba zai anshe ka ba, dan uwan shugaban kasa. Yan uwantaka na omologo ne. Logon na tafiya, kai ma ka tafi.
Dangane kuma da batun kamun da aka yi wa Sultan ɗan TikTok, wanda har yanzu yana kulle a gidan gyaran hali, kuma ba a san inda aka dosa ba akan maganarsa. Ta ɓangare guda, mutane na faɗin laifin da ya aikata, sai dai su kuma har yanzu hukumar da suka kama shi, wato hukumar DSS, ba su fito an ji daga bakinsu sun bayyana laifin da Sultan ɗin ya yi ba. A ɓangaren abin da ya bayyana, wato ɓangaren abin da kowa da kowa ke faɗa, Sultan ba laifin da ya aikata. Domin kuwa bidiyo ya yi akan Benjamin Netanyahu kan cewa an sawa Benjamin ɗin guba a abinci ya ci, yana kuma halin matsananciyar rashin lafiya. Wanda wannan labarin ba Sultan ne ya ƙirƙire shi ba, a'a, labari ne da aka wallafa shi a manyan gidajen jaridu na duniya. To sai wasu a TikTok suka cire hoton Benjamin Netanyahu da Sultan ya saka, suka haɗa hoton Tinubu na AI, suka yi shi a matsayin mara lafiya, sai suka jona waccan magana ta Sultan ta cewa an sa guba a abinci, suka haɗa maganar da wannan hoto na Tinubu, wanda ya nuna Sultan ɗin kamar yana magana ne akan cewa an sa wa Tinubu guba a abinci ya ci, yana kuma halin matsanancin rashin lafiya. Wannan shine abin da ya bayyana a duniya kuma abin da kowa ke faɗa dangane da lamarin Sultan. Amma su har yanzu hukumar DSS da suka kama shi ba su fito a hukumance sun bayyana laifin da Sultan ɗin ya aikata ba. Wanda yanzu kusan kowa abin da yake jira ji shine, shin wancan zargi da ake faɗa cewa Sultan ya aikata shine laifin da ya aikata, ko kuwa akwai wani abin daban wanda hukumar DSS wadda ta kama shi ita kaɗai ke da alhakin ba da wannan amsa. A gefe guda kuma an fara ƙorafin cewa har yanzu ba a ga ɗan Kannywood, wato ɗan fim, ko mace ko namiji, sun fito sun yi magana akan halin da Sultan ke ciki ba, sai dai 'yan TikTok ne kaɗai suke ta magana akan lamarin, kuma su ma 'yan TikTok ɗin ba dukansu ba ne suka yi magana. An yi ƙorafin cewa a kaf ilahirin 'yan Kannywood, Abdullahi Amdaz ne kaɗai, wato Excellency na shirin Labari Na, shi kaɗai ne ya fito ya magana akan lamarin Sultan. Sai dai kuma shi Abdullahi Amdaz tuntuni kowa ya san ya riga ya bar masana'antar Kannywood, wato yanzu shi ba ɗan Kannywood ba ne.
Jama'a, ina fatan kun fuskanci cewa babu wani mawaƙi ko wani ɗan fim da ya fito ya magana akan Sultan, sai mu 'yan social media aka bari muna taɓa ɓato akan ɗan uwanmu ko hana rantsuwa. Na ga Amdaz mawaƙi shi kaɗai ne, in ban da shi kuma tagin ɗin wani mawaƙi ko wani ɗan fim da ya magana akan Sultan. Allah kai mu zaɓe, za ku zo ku ce wai mu zaɓi wani, a nan ne za mu nuna muku cewa mu ma mun cika mu 'ya'ya ne. Matsalar ku matsalar ku ce, matsalar mu ba matsalar ku bace ba ko? Masha Allah, mu je zuwa.